Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 33, wanda ya daidai da January 2, 2023 a tashar Hausa Novels TV da kuma Facebook page na Hausa Novels TV. Da murna ta na koma gida, ina gaya ma mamanmu da 'yan uwana an samu wanda zai taimake ni akan registration nawa. Suka yi taya na murna tare da addu'ar Allah ya tabbatar da alheri. Bayan isha'i na yi wanka, na sanya kaya masu kyau, na taho Gaskiya Layout. Daidai ƙofar gidansa mai mashin ya sauke ni. Gida ne ƙerarre mai matuƙar kyawu, an kashe masa kuɗi. Na yi mamakin samun gate ɗin gidan a buɗe, amma sai na yi tunanin dan ni ya bar gidan a buɗe domin kada na sha wahalar ƙwanƙwasawa. Duk da haka ban aminta ba, sai da na ƙwanƙwasa, amma ba da ƙarfi ba. Ba daɗewa Malam Muhammad ya fito daga shi sai boxer, wanda ban kawo wani abu ba, tunda a lokacin yanayi ne na zafi, kuma a matsayinsa na mai family wanda yake a gidansa a halin yanzu ba a wani waje ba. Cikin fara'a ya ƙaraso gare ni. "You are welcome." Ya rungume ni ga ƙirjinsa mafi tafshi daga sanyayyar katifata. Na ji wani abu ya ratsa ni har ga ƙafafuna. Yanayin da na ji babu daɗi a lokacin. Ko kuma zan iya cewa ba zan iya fassara yanayin yadda na ji ba. Ya janye jikinsa daga nawa, ya rufe ƙofar gate ɗin. Shi yasa ina isha na bar ƙofa a buɗe don na san ba daɗewa za ka zo. Kuma lallai ɗin za ka zo. Na yi murmushi na ce, "Eh sir, ni ma na yi tunanin haka." Daga nan kallo na ya kai ga yadda gidansa ya ƙawatu da dukkan wani nau'i na kyau. An jera flowers gwanin ban sha'awa, flat ne mai ɓangarori da yawa. Ya jawo ni ga wani ɓangare mai kallon mu muka shiga, wanda yake da matuƙar kyau kuma ba shi da girma. Wanda na tabbata nan ne guest side. Ya zaunar da ni a kujera, ya jawo mini dining table da ya kasance ɗauke da ababen ci da sha. A gani na karramawa ne wannan ya yi min. Da haka ban yi gardamar fara cin apple ɗin ba gami da grapes, abarban da sauransu. Bayan na gama ci na yi hamdala, Malam Muhammad Abubakar ya matso kusa da ni, ya rungume ni ga jikinsa kafin ya mun magana kamar raɗa. "Abdul." "Na'am." "Ya aka yi ka yi sake har aka rufe registration?" "Malam, kuɗin ne ba su kammalu ba wallahi sai yanzu." "How comes?" "Malam, yanayin garin ba kuɗi." "Har da kai?" Maganar tasa ta so ta daburtar da ni, har na juya muka haɗa ido da shi. Kyar yake kallo na, kuma da gaske yake. Na sunkuyar da kai, da farko na rasa wace kalar amsa zan ba shi. Malam Muhammad ya daɗa matso ni ga jikinsa. "Gaya mini mana." Na kama inda inda. Sir, to ni waye? Shhh! Ya katse ni. Na rasa wace kalar amsa zan ba shi, domin kuwa ban san manufar maganar tasa ba. "Ka kwantar da hankalinka. Idan har za ka amince da buƙata na, to kuɗinka ma za su huta. Kuma har ka gama polytechnic ba za ka san da wata matsala ba." Yana maganar ne hannunsa na yawo a tantagaryar skin ɗina, ta gaba da kuma ta baya. Na ji wani yar zuuu. Ɗayan hannun nasa na ɓalla botarar rigana, ya toshe mani baki da kiss. Tamkar bana duniyar na fara ji, kashi jinin jikina yake tsotsewa daga bakina. Na kasa motsa jikina, balle na yi wani yunƙurin da zan kuɓutar da kaina. Domin kuwa abu ne da ya zo mani bagatatan kuma Wanda ban taɓa tsammaninsa ba, kuma ya yi masifar gigita ƙwaƙwalwana. Bubbuga ƙofar gidan shi ne ya fargar da mu gaba ɗayanmu. Malam Muhammad Abubakar ya tashi ya fita don ganin waye. A sannan na saki numfashi. Hankalina ya dawo. Malam Muhammad ya dawo da baƙonsa suka shigo, shi ma sa'an Malam Muhammad Abubakar ne, sai dai baƙi ne mai cikar sura da haiba. "Student ne ko?" Ya tambaya yana mai zama kan kujera. "Eh, he's a student. We are just discussing something." Ya faɗa cikin confidence. Na yi zumbur na tashi na ce, "Sir, I'm going." "Okay, gobe sai mu ƙarasa maganar namu ko, Abdul?" "Okay sir, thank you so much." Na ce kai na duƙe, jikina babu inda zufa ba ta feso ba. A saƙe ba tare da abokinsa ya lura ba, ya miƙo mini kuɗi da ban san nawa ba ne. Na yi godiya na fita. A saƙe ba tare da abokinsa ya lura ba, ya miƙa min kuɗi ya ce, "Gashi, kai transport." Na yi godiya na fita. Fitowata Okada kawai na tare, na masa kwatancen gidanmu. Ganin yadda ya ƙura ma saitin ƙirjina ido ya sa na farga ashe fa gaba ɗayan gaban rigana a buɗe yake. Yanzu a haka abokin Malam Muhammad Abubakar ya same ni? Lalle kam da na farga da hakan a gabansa, da ban san kalan kunyar da zan ji ba, babu abin da zai hana ni fasa ƙasar na shige domin kunya, domin kuwa lallai zai yi tsammanin wani abu. Tunda na zo wajen malamina ne ba wajen abokina ba. Na hau mashin ɗin bayan mun yi da shi ₦200, na fara maida botiran jikina. A sannan ne na ga ashe fa 2000 ya bani. Na ji daɗin samun 2000 ɗin, amma da na tuna abin da ya faru tsakanina da shi, sai hankalina ya yi mugun tashi. Tabbas ba don zuwan abokin nan nasa ba, da ya biya buƙatarsa. A sanda na rasa ƙarfin da zan ƙwaci kaina, kuma kwanyata ta daina aiki gaba ɗaya, ban yi ta mun wani tunanin wani mafita da zai fitar da ni. Ku biyo ni mu je zuwa Marubucin Labari kashi na 34 a gobe domin jin yadda lamuran za su ci gaba da tafiya. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci tare da ni Ismail Modibo a Hausa Novels TV.